الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيو قوة رمضان, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan uku a Gregorian kalanda dubu biyu da ainihin wato 24. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allahu yarhamuhu, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske da rahama kabarin shi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti da ke nan cikin fadar jihar Gombe, a nan cikin anguwar Bolari, a kan titin Maitama Yusuf Sule. A idan jama'ar musulmi ba su manta ba, jiya mun faɗa cewa za mu tashi farkon Suratul Mujadala. To gaskiyar magana akwai kuskure a ciki. Asali mun kwana a aya ta 22 ne a cikin Suratul Hadidi. Yau za mu tahi ne kan farkon aya ta 23 insha Allahu ta'ala, ta 25, sorry, ta 25 insha Allahu ta'ala. Muna addu'a abin da yake cikin wannan sura na alkhairi Allah ya haɗa mu da shi, wanda Allah ya faɗa na azaba da bone Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga faɗawa ko kuma aikata shi. Allah rama mai Allah ya ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Na'am.
إن الله قوي عزيز.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, laƙada haƙiƙa arsalna rusulana, mun turo manzanninmu, bilbayyinati, da hujjoji da dalilai masu yanke uzuri daga dukkanin abin da ɗan adam zai iya ambatowa a matsayin uzurin cewa saƙo bai zo masa daga gurin Allah ba. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, sa'annan waɗannan manzanni ba mu turo su haka sakai kai kawaiwai babu wani abin da za su kafa hujja da shi ba. A'a, mun sauke musu littafi tare da su ko kuma littattafai tare da su. Wal mizan, kuma mun sauke musu almizan, wanda wasu malamai suka ce almizan ɗin ai alkitab ɗin ne har ilau. Wasu kuma suka ce a almizan shine ma'aunin da za su gane ina ya kamata su yi ko abin da ya kamata su yi ko abin da al'umma ya kamata su yi. Ba don komai ba, Allah ya ce liyaquman nasu bil qisti, dan su tsai da mutane akan adalci. Mutane su tsaya kan adalci, su yi abin da ya kamata wajen ganin cewa sun yi abin da ya dace. Allah ya sannan sai ya ce wa anzalnal hadida, bayan haka kuma mun sauke ƙarfe, fihi, a cikin ƙarfe, ba'asun shadidun, akwai yaƙi mai tsanani, akwai bala'i a cikin ƙarfe, akwai tashin hankali dangane da ƙarfe, akwai yaƙar juna da fatattakar karna da kafirai. Wanda daga cikin sahabbai ya ce in mun karanta ma aya Ka ƙi ka ɗauka, to shikenan kuma sai mu zari sansakali sai mu yaƙe ka wallahi. Dan Allah ya ce liyaquman nasu bil qisti, ya sauke mana du abin nan wato a ƙarfe dan a tsaye da mutane da adalci. Shadidun wa fihi ba'sun shadidun, a cikin wannan ƙarfe akwai yaƙi mai tsanani, wa manafi'u lin-nasi, akwai kuma ainihin wato amfani ga mutane. Da wannan ƙarfen ake garma, da wannan ƙarfen ake fatanya, da wannan ake lauje, da wannan ake waya, da wannan ake kaza, da wannan ake kaza, da wannan ake kaza. Wal ya'lam Allahu, kuma Allah ya si haka ne dan ya gane ko ya san ko ya ƙara fahimtar manyan surhu, waɗanda za su taimake shi, wa rusulahu, kuma za su taimaki manzanninsa, bil ghaibi, a halin ɓoye, a halin gaibu. Inna Allah, lalle Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne, azizun, kuma Allah mabuwayi ne. Malam yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, mun aiko da manzanninmu bil bayyinati, da hujjoji, ay bil mu'jizati wal hijaji al bahirati wad dalail al qati'ati. Wato mun aiko su da mu'jizozi, mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mu'jizar Annabi Isa, da mu'jizar Annabi Musa, da mu'jizar Annabi Suleiman. Kowanne annabi da irin kalar mu'jizar da Allah Maɗaukakin sarki ya turo shi. Haka shi Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya bahi mu'jiza ta ainihin wato sanda. Lokacin da ya je ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa alqi ma fi yaminika.
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da ke hannunka na dama wanda muka baka na mu'jiza, talqafu ma sana'u, za ka ga tana lankwame, tana haɗiɗiye duk abin da suka sana'anta na tsafi suka zo da shi. Allah ya ce inna ma sana'u kaidu sahirin, duk abin da suka san'anta ɗin nan, suka ƙera, suka aiwatar, makirci ne na matsafa. Allah ya ce wala yuflihu sahiru haithu ata, duk inda kuma matsafi ya je to bai rabotuwa kuma bai gamawa lafiya. Da haka Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato bahi sanda ta yadda idan ya jefar.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Na'am.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'alƙa asahu, sai ya jefar da sandansa, fa'iza hiya thu'banun mubinun, sai ga macijiya ta tashi kawai tana fasa kai, tana watsal-watsal, tana kai hari, tana kai sara. Ina fata an fahimta. Wa naza'a yadahu, da ya ciro hannunsa kuma daga hamatarsa, fa'iza hiya bayda'u, maimakon in mutum ya sa hannu a hamata ya ciro, sai dai a ji wani macukulatu jama'a yana tashi, a dinga jin wani gafi da ƙarni. Haka ne ko ba haka ba? Annabi Musa shi mu'ujizarsa idan ya yi haka, in ya yi haka kawai sai a ga yadda kasan tocila, hannun yana haske, yana fari, yana walwali, yana sheƙi, linnaziri ga wanda suke kallon hannu. To wannan mu'ujiza ce ta Annabi ainihin wato Musa. An aika musu ma mutanensa su Fir'auna, an aika musu dufanu, an aika musu abbafadi'u, an aika musu alƙummalu, ƙwarƙwata da kwaɗi da jini da sauran abubuwa, har da ruwan dufanu su ma san da aka yi musu, duk dan Allah ya nuna mu'ujiza da girma da darajar Annabi Musa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun aiko manzanni da waɗannan kalar mu'ujizozi, ai bil mu'jizati wal hijaji al bahira. Annabi Isa, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da mu'ujiza ta yadda zai zamanto idan ya ga dama ya ce wa ubri'ul akmaha wal abrasa.
أبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Yace wa ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da guragu, ina warkar da makafi, ina warkar da kutare. Annabi Isa kenan jama'a. Wal abrasa, hadda kuturu ko mai kora, duka ina warkar da su. Wannan mu'ujiza ce ta Annabi Isa. Yanzu nan in akwai gurgu a nan, idan Annabi Isa ya ce miƙe kafarka, in ya miƙe kafar sai ya ce bismillahir rahmanir rahim, ya shafi kafar kawai sai ga ya tashi. Idan da makaho a nan, in ya ce rintse idanka, in ya rintse, in ya ce bismillah ya shafa idan, sai buɗe kawai shikenan, sai ga ido ya bayar yana gani garau. Kai, malamai ma suka ce idan ya warkar da mutum sai ya dawo da lafiya sama da kafin ya samu matsala wace irin lafiya yake da ita. Ina fata an fahimci magana. So saboda haka Annabi Isa yana da mu'ujiza. Amma wani abin da zai burge ka, duk mu'ujizojin annabawan nan gaba ɗaya, sanda Allah Maɗaukakin sarki ya tattara su gaba ɗaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara masa da wasu kuma bayan waɗanda su annabawan suke da ita. Yadda Annabi Isa yake ainihin wato warkar da guragu da makafi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake warkarwa shi ma. Akwai wani sahabinsa ana ce masa Qatada, an je yaƙi, wasu kafirai suka sanɗe shi, suka kai masa hari da ainihin wato takobi, ba su same shi a daidai ba, sai suka sharɓi gefen idanunsa, sai ga idanun ya zazzago ya kwaɓo da namansa yana reto akan kumatinsa. Aka yi tangire-gire da shi, aka kawo shi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya daga idanun da naman da ya zazzago da jinin da yake zuba, ya mai da shi, ya saita shi, ya gyara shi, ya daddabe shi, ya shafe shi, sai ga ya dawo yana gani sama da wannan. Mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo masa abinci, an kawo masa nama da dafi a ciki, yace karkace ni domin ana masmumin, an zuba dafi a cikina, an zuba guba a cikina. Raƙuma ta yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama magana. Annabi ya kafa yatsansa a cikin tulu, ana ɗiban ruwa, ruwan ya ƙi ƙarewa. Sahabin da yake ba da wannan labarin ya ce na ga ruwa tsakanin yatsun Annabi Muhammadu yana ɓuɓɓugowa, yana higa cikin tulun kamar yadda ruwa ke ɓuɓɓugowa idan aka tona rami ko in aka tona kwari a cikin kwari. Haka ruwa yake zuba daga tsakiyar yatsun manzan Allah. So saboda haka Allah ya turo annabawa ne da waɗannan hujjoji da dalilai da waɗannan mu'ujizoji, saboda ya san akwai wanda za su ƙalubalance su da waɗannan abubuwa da za su zo su gaya musu na gaskiya. Da haka sai Allah ya ba su wannan dan su ainihin wato yaƙe su da su.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Na'am.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Na'am.
يا جبال أوبي معه والطير. وألنا له الحديد.
Na'am.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد. واعملوا صالحا.
Na'am.
إني بما تعملون بصير.
Allah ya ce walaqad atayna Dawuda minna fadla. Annabi Dauda kuma mun bashi falala daga gurinmu. Ya jibalu, ya kai dutse, awwibi ma'ahu, yi da'a da biyayya ga Annabi Dauda. Wa alanna lahul hadid, kuma mun sauƙaƙe masa ƙarfi. Da haka Annabi Dauda idan zai yi garma baya buƙatar sai ya nemo ranki. Me ake ranki kuke cewa ko menene? Ko ya nemo guduma, ko ya nemo almakashin yanka, da yatsunsa da hannunsa zai, kuma ba sai ya narka karfan a cikin wuta ba, da yatsunsa da hannunsa zai dinga lankwasa karfen inda yake buƙatar ya yi rami, kawai sai ya dan masa haka, kawai sai ga yayi rami. Kamar yadda za ka yi haka da ƙasa ko laka ka fitar da irin kalar ramin da kake so, to haka Annabi Dauda zai yi, ya ainihin wato yi rami da shi, ya ɓula can inda za a sa noti. In za a sa noti ba ɓulawa ake, sai an gasa da ƙarfi a ta duka sannan ya yanka wato inda za a sa noti ba. To Annabi Dauda shi yatsansa kawai zai sa haka, in yi haka ya ga put ta nan gurin ya ɓule, billahi lazi. Wa alanna lahul hadid, Allah ya ce mun sauƙaƙe mar ƙarfi, yadda ya ga dama haka yake sarrafa ƙarfi. Wannan hima mu'jizarsa ne. A ni'mal sabighatin wa qaddir fi sard. Sannan yana aikace aikace da ka sani na ƙere-ƙere.
Duk wani abu da yake buƙatar ƙerawa, to yana ƙerawa yadda ya ga dama. Ina fata an fahimci magana. Sannan daga cikin mu'ujizar, tsuntsaye suna sauraron karatun Annabi Dauda, har ya kai matakin da Annabi Dauda idan yana karanta littafinsa, tsuntsaye na sauka akan kafaɗarsa kamar yadda wato suke sauka domin kiwo suna neman abinci, saboda tsabar zaƙin murya da kai ainihin wato zaƙin karatun Annabi Dauda. Ina fata an fahimci magana. To duk wannan Allah ya nuna mana ne don ya nuna mana waɗannan annabawa Allah ya turo su da waɗannan hujjoji da waɗannan dalilai domin ya ainihin wato a su yaƙi waɗanda suke maƙiya Allah da duk hujjojin da za su kafa musu.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ko Annabi Sulaiman, wali Sulaiman riha, shi ko Annabi Sulaiman mun hore masa iska, guduha shaharun wa rawahuha shaharun. In ta yi wuni guda tana tafiya, to tsawon tafiyar wata guda ne. Na fata an gane. Haka kuma in ta wayi gari da safe, ma'ana da daddare zuwa yamma, abinan zuwa wayewar gari tana tafiya, to kwatankwacin menene? Tafiyar wata guda. Don haka tafiyar kwana ɗaya na iskar Annabi Sulaiman daidai yake da tafiyar wata 2. Kaga wannan za mu je umara ba mu da matsala, ko ba haka ba ne? Kawai sai ta ɗauke mu ta kai mu kawai. Duk inda zai je a cikin wuni guda zai tafiyar wata guda. To kaga kewaye duniya a gurinsa nawa yake? Dan Allah in mutum ya yi tafiyar wata guda ko da mota ne, ai ya yi tafiya mai nisa a wannan duniyar. Haka ne ko ba haka ba? Don wata guda ba abun wasa ba ne. To Allah ya hore wa Annabi Sulaiman wannan gudu ha shaharun wa rawahu ha shaharun. Sannan bayan haka Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa wa minin shaitani shayatin man yaghusuna lahu.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minin shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna lahu amalan duna zalika. Daga cikin shaidanan aljanu akwai wanda su kuma nutso suke yi cikin teku su ɗebo wa Annabi Sulaimanu gwalagwalai jama'a. Gwalagwalai da ka sani da dukkanin kayan ƙarau da dukkanin kayan ado, haka suke fito masa da shi domin ya yi dukkanin ainihin wato ƙere-ƙere da gine-gine na decoration da ke sarki ne kuma annabin Allah ne. Yasa a wani guri ya ce ya amaluna lahu ma yasha'u min
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Na'am.
اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور.
Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba, suna aikata masa duk abin da yake so na daga kayan harbi, ma'ana ainihin wato takubba, masu ko da sauran abubuwa wanda za a iya yin yaƙi da su, wata mafi da gine-ginen ado, don ba za ka ce da gumaka ba, na fata an fahimta, da gine-ginen ado waɗanda ake decorating gidan sarauta da shi, na fata an fahimta. Da amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiya, tukwane masu tsayi waɗanda ake girke-girke da wanda ake yin kayan kusun-kusumi na sarauta da gara da saukar baƙi, duk wato a shaidanan aljanu suna yi wa Annabi Sulaiman wannan duka mu'ujiza ce ta saki. Kuma sai Allah ya ce eh malu ala Dawuda shukura. To ko in dai haka ne, ya ku alayen gidan Annabi Dawuda, ku aikata godiya ga Allah, ku gode wa Allah akan falala da ni'ima da alherin da Allah ya yi muku. Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Amma abin mamaki da abin takaici, wallahi da kaɗan ne daga cikin bayina wanda ne musu ni'ima kuma suke gode mu.
Yanzu kukan da wasu ke yi fa, wallahi kukan ƙarya ne. Akwai ni'imomi da Allah ya musu, kai da ni ba mu sani ba, amma tare da su ake haɗuwa a yi taraki, ana ihu, ana kuka cewa ƙasar nan ba kyau. Kaji munafikin Allah, shi ɗin ma fa ba shi da kyau, amma yana cewa ƙasar ba kyau. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata. Annabi Suleiman ɗin nan, jama'a, lokacin da Balkisu ta ɗanyi wato rawar kafa akan yarda da annabcinsa da manzancinsa, sai tara manya-manyan fadarsa, sai ce: "Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi."
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
Sai ce me? Qala alladhi
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Annabi Suleiman da ya nemi an Balkis ta zo ta yi imani da shi, sai ta tsaya tana inda inda. Sai ce to bari ya nuna mata mu'ujizar annabawa, cewa ita sarauta ta iya sarauta ne, shi kuma sarauta ce da annabta da kuma mu'ujiza. Sai ce: "Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimina." Waye zai zo min da gadonta kafin su zo min suna masu musulunta? Qala ifritun min aljinni, sai ifritu daga cikin aljani. Wasu suka ce kalmar ifrit ana nufin gogagge daga cikin aljanu, ƙwararre daga cikin aljanu, na fata an fahimta. Sai ya ce: "Ana ati ka bihi qabla an taquma min maqamika, zan zo maka da gadon kafin ka tashi ka shiga cikin gida ka fito. Wa inni alaihi laqawiyyun, lalle ni da kake gani ina da ƙarfin zuwa da shi, aminun, kuma ina da amana, ba zan bar shi ya lalace ko in taɓa wani abu a jiki ba. Ya ba da siffa guda biyu. Wannan ita ce siffar da ake ɗaukar ma'aikaci da shi. A ƙawiyun, yana da ƙarfin yin aikin, aminun kuma sannan yana da amana, ba zai ci amanar wanda ya sa shi wannan aikin ba.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ka gani, Annabi Yusuf lokacin da ya zo ake ganin za a bashi kamar wani mukami, sai ce a shi kawai ga abin da zai iya yi wanda ya san yana da yaƙinin ba zai ci amana a nan ba. Sai ce: "Ij'alni ala khaza'inil ardi, sanya ni na zama minister of agric, minista na harkar noma. Ya za a yi a noma, ya za a yi a samu, ya za a yi wannan shekarar, me hasashen abin da zai faru, wannan gonar idan aka shuka shinkafa buhu nawa za a samu wannan gonar?" Kun san fa Turawa saboda tsabar ilimi akan irin waɗannan abubuwan, wallahi bature in dai manomi ne na gaske, in ya zo ka nuna masa hekta ɗaya zai iya gaya maka adadin abin da za ka noma a gurin, kuma da wahala ya gaza haka, sai dai ya haura haka, banda magana gazawa ka, saboda sun tsaya sun karanci abun kuma sun san abin da gaske suke wa al'ummarsu, da gaske suke wa kawunansu. Yanzu noma a duniya, yi ɗakinsa yana karanta jarida ko yana danna intanet ɗinsa, injina ne suke yin komai. Su za su dasa shukar, inji shi zai dasa ma shukar. Idan ya dasa ma shukar, ya mata ban ruwa, shi zai noma, ya cire haki, ya cire ciyawa, shi zai saka mata kaza, ya saka mata kaza wanda za ta yi kyau, shi zai mata feshi, shi ne kuma idan ta yi zai zo ya girbe, shi zai cashe, shi zai niƙa. In kai wasa ma a sami injin da shi zai dafa. Allah kuwa, wallahi dafa ma logob, sai dai ka zo ka kwasa kawai. Akwai mako kawai sai dai ka ɗiba. To yanzu ina ga technology zai kai nan gaba za a sami injin da har cokali zai zo da shi, bayan ya dafa ma kuma ya ta antaya ma, Kuma aka samu kuskure wutar NEPA ta ɗauke, farka maka haƙori, ba ruwana. Allah ya sauwaƙe. Don haka ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi, a sanya ni minista na ƙasa, ministan harkar noma. Sai ce he kawo siffa guda biyu, ce inni hafizun, na san harkar kuma zan kiyaye ta, amin, sannan kuma amintacce ne, ko alim ko, sannan amintacce ne mai ilimi akan harkar, na san harkar kuma zan kiyaye amana.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Annabi Musa lokacin da ya shayar da waɗannan 'yan mata guda biyu, da suka koma suka gaya wa babansu cewa sun gamu da wani bawan Allah ya jawo musu ruwa ya shayar da su. To sai ɗaya daga cikinsu take ba wa babansu shawara, saboda ta lura Annabi Musa mutumin kirki ne, domin da ya zo bai shiga cikin tamutsu ba, sai da ya bari kowa ya gama sannan shi ya zo. Da ya zo kuma ya ja musu ruwa suka sha, bai ce musu kuma ba, sai goma gindin bishiya sai ya kwanta. Da ya suka dawo cewa babansu yana neman sa, yana so ya yi marsa kyauta na abin alherin da ya yi wa 'ya'yansa. Annabi Musa bai bi su a baya yana tafiya yana kallon takun kowace da yadda kowace take kaɗawa ba. Sai ya ce a ku ku dawo baya, ni ina gaba. Kawai in an zo shiga layin gabar ku ce mun yi gabar, ko ma ku jefa dutse gabar in gane gabar zan yi, in yamma za a yi ku jefa dutse yamma in gane yamma zan yi. Duk da ta karanta Annabi Yusuf abin nan Annabi Musa da wannan halaye, da ta zo ta ce ya abatista ajirhu, ya kai baba, ina ba da shawara ka ɗauke shi ɗan aiki, ka ɗauke shi yana ma aiki kana biyansa. Sai ta kawo siffa guda biyu na wanda ya kamata a ɗauka aiki. Sai ta ce inna khaira manista ajarta, mafi alherin wanda ya kamata ka ɗauka haya ko ka ɗauka ya ma aiki ka biya shi, alƙawiyu, ƙaƙƙarfa. Sun gane yana da ƙarfi saboda rijiyar da mutum 10 ne suke buɗe ta, Annabi Musa shi kaɗai yake buɗe ta yake ɗiba musu ruwa. Sai suka gane yana da ƙarfi ta wannan hanya. Ina fata an fahimci magana. Amin, sannan amintacce wanda bai zai ci amana ba. Sun gane mutum ne mai aminci, mai tarbiyya, ta yadda bai yadda ya shiga magana da su da tattaunawa da su ko ma da kai hannu zuwa gare su ba. Sai ya ɗauki matakai na kare mutuncinsa a gurinsu. Wannan karewar kuma ta masa amfani, suka ba da shawara a ɗauke shi. Kuma daga ƙarshe aka ɗauke shi kamar yadda kissar ta zo, a yayi aiki na kusan shekara 10 sannan aka aura masa ita ɗin. An gane ko? To shine malamai suke cewa a Annabi Suleiman da ainihin wato Balkisu ta nemi za ta yi mara walawala, sai ta a ɗauko min gadon. Shine ifritu minal jinni ya ce zai ɗauko, idan ya tashi ɗaukowa kuma zai kawo shi cikin aminci ba tare da wata matsala ba. Qala alladhi indahu ilmun minal kitabi, to akwai wani wanda shi kuma Allah ya bashi ilimin littafi. Wasu malamai suka ce mala'ika Jibrilu ne, shine alladhi indahu ilmun minal kitab. Wasu kuma suka ce a'a, wani ne cikin aljanu shi ma, amma shi yana da wani ilimi na fahimtar yadda zai yi sama da ifritun minal jinni. Shi sai ya kawo abin nan gudunmawarsa, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, zan zo maka da shi kafin ka kifta idanunka. To me ya faru? Falan ma ra'ahu mustaqirran indahu. Annabi Suleiman lokacin da ya ga wannan gado a daidaice a gaban shi, ya zo gabansa ba wata matsala, me ya ce? Qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce wannan falala ce ta Ubangiji na, liyabluwali, Allah ya mun haka ne dan ya jarraba ni, a ashkuru am akfur, shin zan kafirce ko kuma zan masa godiya, zan butulce ko zan gode? Sai ya ce to ga wata ka'ida, wa man shakara fa innama yashkuru li nafsihi, wanda duk ya gode wa Allah to ya sani wallahi kansa ya gode wa, domin Allah ya ce wa ista'adhana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa idh ta'adhana rabbukum, ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi shela, Ubangijinka yayi kwalala, yayi kira, ya jama'a kowa ya waiwayo, ka kaddara haka da kowa ya waiwayo, sai Allah ya ce la in shakartum, in kuna gode wa ni'imomin da nake muku, In kuka gode wa abubuwan da ne muku na alkhairi, la azidannakum, wallahi summa tallahi sai na ƙara muku, domin lamun ɗin nan lamul qasam ce, lamun ce ta rantsuwa. La in shakartum, wallahi idan kuka gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum, wallahi in kuka yi mun butulci, inna tabbas azabi, lalle azabata, la shadidun, mai tsanani ce akan ku. Malamin suka ce ka duba, Allah da ya tashi ƙarin ni'ima sai ya rantsuwa zai ƙara. Da ya tashi magana akan in an gode sai ya rantsuwa. Da ya tashi magana akan butulci sai ya rantsuwa. Amma dan falalar Allah da ya zo maganar azaba sai bai rantse ba, sai kawo inna harfu nafsin nasbin wattauki kawai, sai ya shiru a gurin, saboda akwai yiwuwar ya yafe maka tunda ba kafirci kai ba. Ina fata an fahimci magana. Saboda rahamar Allah, tunda ba kafirci kai ba, sai bai rantse cewa zai ma azaba idan ka butulce ba, sai ya nuna cewa lallai dai azaba ta mai raɗaɗi ce idan ka butulce. Ma'ana dai ka yi hankali da ni, kada butulcin da za ka yi min ya jawo maka azaba. Ina fata an fahimci magana. Kaga ba a yi rantsuwa aka ƙarfafa cewa za a yi ma azaba ba. Wannan duk falala ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To shine yake cewa a waddala'ili alqati'at wa anzalna ma'ahumul kitaba wa huwa an-naqlu sidqu, wato shine ainihin wato abin da aka ciro mai gaskiya, wato Qur'ani kenan, da kuma ainihin wato littattafai da aka sauke wa annaba, wal mizan, da kuma mizani, wa huwa al-adlu, wanda shi mizanin nan shine adalci. Allah ya sauke annabawa da littattafai kuma ya sauke su da menene? Da adalci.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Na'am.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Wa bil haqqi, Allah ya ce da gaskiya ne, anzalnahu, muka sauke shi, shi alqur'ani, wa bil haqqi, kuma da gaskiya ce, nazala, shi qur'anin ya sauka. Wa ma arsalnaka, Allah ya ce kai annabi Muhammadu ba mu turo ka ba, illa mubashiran, face mai albishir wa wanda suka yi aikin alheri cewa Allah zai musu rahama, wa nadhiran, da kuma gargaɗi ga waɗanda suka saba mu. Ina fata an gane. Saboda haka da gaskiya Allah ya sauke Qur'ani, da gaskiya ya sauka, kuma gaskiya yake karantarwa, haka kuma da adalci Allah madaukakin sarki ya sauke annabawa. Na fata an fahimta. Allah ya sauke su da adalci. Wa huwa al-haqqu alladhi tashhadu bihi al-uqulu as-sahiha, ita ce ainihin wato a adalci ko gaskiyar da duk hankali kubutacce yana gaskatawa da shi. An gane maganar da kyau ko? Almustaqima, wacce take tsayayya, almukhalifati lil ara'i saqima, wanda suka saba wa ra'ayoyi masu rahin lafiya, ra'ayoyi na banza da wofi. Allah ya faɗa mana alaramma a cikin suratu Hud. Allah madaukakin sarki ke cewa afaman kana ala bayyinatin min rabbih.
كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. أولئك يؤمنون به.
Na'am.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
Na'am.
فلا تك في مرية منه. إنه الحق من ربك.
Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Muhallin shahid a ayar kawai shine afaman kana ala bayyinatin min rabbih, yanzu wanda yake kan hujja da dalili daga gurin ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, yana karanta shi kuma yana mai shaida akan shi. Ina fata an fahimci magana. Wato Allah yana so ya nuna mana gaskiya da adalcin da kuma ainihin wato daraja ta littafin Allah wanda ya zo yana shaidan littattafan da suka zo kafin shi. Ina fata an fahimta. Yasa a gaba sai ce wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahama, bayansa ko kafinsa akwai littafin Annabi Musa, shugaba ne kuma rahama ce ga mutanen Annabi Musa ga baki ɗaya. Ina fata an fahimci magana. A wani guri Allah ya ce, alarama, Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha.
الله التي فطر الناس عليها.
Na'am.
لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Zalika dinul qayyim. Allah ya ce fitratallahi, tsarin Allah, fitrar Allah, yanayin tsarin tafiyar addini irin na Allah, allati fataran nasa alaiha, wanda Allah ya tsara mutane ya ɗora su akai. La tabdila li kalimatillah, ba ka taɓa samun canji ko kuma wani yanayi ga kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa cin karo da junansu. Ina fata an fahimta. Allah ya ce zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye tabbatacce wanda na turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a kansa, walakin na aktharan nasu la ya'lamuna, amma da yawan mutane bai san haka ba. Allah rama cikin Suratul Rahman, Allah ya ce was sama'a rafa'aha.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Allah.
ألا تطغوا في الميزان.
Ta gaba.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah ya ce was sama'a, da sama da kake ganinta, rafa'aha, Allah shine ya ɗaga ta, ya ɗaukaka ta a burbushinmu, wa wada al-mizan, Allah kuma shi ya ɗora mizani na adalci a lahira, a auna mutane ayyukansu da shi, a duniya kuma mutane su rayu da mizanin adalci.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Wa kafa bina hasibin. Allahu akbar. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyama. Za mu sanya ko muka sanya ma'aunai na adalci dan taro. Kai, wato za a yi taron da ba taɓa yin sa ba, na rantse da Allah. Li yawmil qiyama, dan taron ranar tashin alkiyama za mu kafa mizani na adalci ga mutane. Allah ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a zalunci kowace rai ko daidai da ƙwayar zarra ba. Duk wanda kake jin ya cuce ka, bashi da Allah wallahi. Kai kuma da kake cewa eh, a banni da Allah mana, eh, wallahi baka da hankali ne. Da kana da hankali ba za ka faɗi haka ba. Da ka san Allah ba za ka faɗi haka ba. Da ka san ya isa ya kwato haƙƙi a hannunka ya mayar wa mai shi a lokacin da kai kuma kana buƙatar irin waɗannan abubuwan, da ba za ka raina Allah ba. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda ka san akwai wata matsala tsakaninka da shi, ku yi ƙoƙari ku warware a nan duniya tun kafin rana ta zo, wanda ba a biyan wannan ayyuka da dirhami da dinari. Inna ma hiya alhasanatu was-sayyi'atu. Annabi Muhammadu ya ce lada ne da kuma zunubi ake biyan mutane da su a ranar tashin kiyama. In kana da lada a kwasa a basu, in ba ka da lada sun kare a ɗebo zunubin su a lafta maka. Da haka Allah ya ce fala tuzlamu nafsin shay'a wa in kana mithqalu dharratin ko min habbatin, wa in kana mithqalu habbatin min khardalin, idan ya kai kwatankwacin ƙwayar zarra abin da ka zalunci wani, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mun zo da ita filin tashin kiyama. Jama'a, ƙwayar zarra malamai suka ce kwatankwacinta za ta iya zama a cikin idonka. Ka san dai Bahaushe ya ce ido baya son bako. Komai kankantar abu ya shiga idonka sai ya dame ka, kai ta hawaye kana ja, ido na ja. Haka ne ko ba haka ba? To ƙwayar zarra za ta iya shiga idanunka ta yi ƙoyi, ta ƙyanƙyashe har ƴaƴan su tashi baka san ta shiga ba. Da Allah ta kai ƙanƙanta ko bata kai ba? To Allah ya ce ko kwatankwacin haka ka zalunci wani, ataina biha, wallahi sai mun zo da ita a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce wa kafa bina hasibina, ai ya ishi musu Allah mu zama masu ƙididdiga da lissafi. La ilaha illallah. Wa kafa bina hasibina, ai ya cancanta, ya dace, ya zama abin da ya kamata a ce musu Allah mun iya ƙididdigar wanda ya daidai da wanda ya ba daidai ba. Allah ka sauwaƙe, Allah ka sa mu tashi wannan kiyama lafiya ya Allah. Allah kar ka kama mu da laifukan wasu ya Allah.
Allah ka sa duk wata rigima a nan duniya mu samu warware ta kafin mu tsayu gaban ka, ya Allah. Dan haka ya ce ainihin wato ataina biha. To shine a can a cikin Suratul Rahman ya ce was sama rafa'aha wa wada al mizan. Sama Allah ya daga ta kuma ya kafa mizani. Allah ta digau fil mizani. Allah ya ce kar ku yi wa mizani dagawa, kar ku nemi ƙetare inda aka ce ma'auni ne, kar ku ƙetare wannan gurin. Sai ya ce wa aqim, in baka gane wannan ba, sai ya ce wa aqimul wazna bil qisti, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsai da ma'aunai da adalci, in ji Allah. Wala tukhsirul mizan, kar ku yadda ku tauye ma'auni. La ilaha illallah. Wa aqimul wazna bil qist, Allah ya ce ku tsai da ma'aunin adalci. Adalci tsakaninka da matanka, adalci tsakaninka da yaranka, adalci tsakaninka da mai gidanka, adalci tsakaninka da gwamnati, gwamnati ta yi adalci wa al'umma, shugabanni su, kowa ya yi adalci. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsan.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, Allah yana umartar da ai adalci kuma a kyautata wa juna. Wa ita'i dhil qurba, kuma ma'abota kusanci a ba su haƙƙinsu, kar ka tauye wa ma'abotan kusanci haƙƙinsa. Malamai suka ce duk duniya babu wanda yake da haƙƙi a kanka bayan Allah mahaliccinka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da musulunci, sai kuma kusantanka na jini sun fi kowa haƙƙi a gurinka a kanka. Duk abin da za ka yi, kar ka manta da kusanta. Da Allah ya umarni da yin adalci sai ya ce wa ita idil qurba wa yanha anil fahsha, Allah yana hana ku alfasha, wal munkari, Allah ya hana ku miyagun ayyuka da miyagun maganganu, wal baghi, Allah ya hana ku zalunci. Ya'izukum, Allah ya ce wallahi wa'azi yake muku, la'allakum tadhakkaruna, ko za ku yi tunani ku gane waɗannan wa'azozi ku daina ayyukan barna. Allah ka hana mu ayyukan barna ya Allah. Allah ka tare zukatanmu da aikata ba daidai ba. Da haka ya ce a ainihin wato sama arfa'aha wa ba'al mizan, Allah ta daga fil mizan wa aqimul wazna bil qist wa la tuqsir. Wa lihadha qala fi hadhihi al aya liyaquma an-nasu bil qist. Malam ya ce dan haka Allah ya faɗa a wannan aya ta cikin Suratul Hadid, dan ya tsaida mutane bisa adalci, ay bil haqqi wal adli, ya tsaida su akan gaskiya da adalci. Wa huwa ittiba'ur rusul fi ma akhbarahu bihi, akhbaruhu bihi, ko fi ma akhbaru bihi, shine abu annabawa cikin abin da suka ba da labari. Wa ta'atuhum fi ma umiru bihi, ayi musu da'a cikin abin da suka yi umarni. Fa innal ladhi ja'u bihi huwa al-haqqu alladhi laysa wara'ahu haqqun, domin abin da annabawa suka zo da shi shine gaskiyar da bayan ita ba wata gaskiya kuma. Yanzu dan Allah, bayan Qur'ani akwai wata gaskiya kuma daban?
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Allah ya ce alhaqqu gaskiya ce min rabbika, daga gurin Ubangijinka ta zo maka, shine Alqur'ani. Fala takun, kar ka zamanto, minal mumtarina, cikin masu shakka dangane da wannan littafi. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Ina fata an fahimci magana. Kama kala, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul An'am, wa tammat kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Wa tammat, Allah ya ce ta cika, mecece? Kalimatu rabbika, maganar Ubangijinka, kalmar Ubangijinka, sidiqan, wajen gaskiya, wa adlan, da kuma adalci. Sai ya ce la mubaddila li kalimatillah, li kalimatihi, ba wanda ya isa ya canja kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce me? Wa huwa samiul alim, Allah mai ji ne kuma mai gani. Ay sidikan fil akhbari wa adlan fil awamir wan nawahi. Gaskiya ce maganganun Allah a cikin labarbaru, adalci ne kuma cikin umarni da hani. Duk abin da kaji Allah ya hana ka, adalci yama. Dama malamai suka ce idan kaji Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, to ɗayan uku ne: ko dai ya sa ka abin da za ka yi ya amfane ka, Ko kuma ya hana ka abin da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka, ko kuma ya saka ka abin da zai amfane ka duniya da lahira, kuma ya hana ka cutuwa a duniya da lahira. Ɗayan ukun nan ne, ina fata an fahimta. Ko dai ka yi amfani, ka samu amfanin duniya, ko ka samu amfanin lahira, ko ka samu amfanin duniya da lahira, ko kuma ka kuɓuta daga sharrin duniya, ko kuma ka kuɓuta daga sharrin lahira, ko kuma ka kuɓuta daga sharrin duniya da lahira. Ina fata an fahimta. Duk inda Allah ya ce a yi, to baya wuce ɗayan shidan nan. An gane magana da kyau ko? Duk inda Allah ya ce a bari kuma baya wuce ɗayan shidan nan shi ma. Kawai alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya gane ya gane, wanda ya jahilta ya jahilta, amma dai babu ɗayan shidan nan ba sa fita in Allah ya umarni ko ya hani. An gane magana da kyau ko? To wannan shine da haka yake cewa gaskiya a cikin maganganu, adalci a cikin umarni da hani. Wali hadha yaqulu almu'minuna idza tabawwa'u ghurafal jannati wal manazil aliyat. Dan haka ne ma aka samu mu'mine za su yi magana idan suka wato gaji gidajen aljanna da falunan aljanna. Mu kenan insha Allah ta'ala. An gane ko? A to haka kawai a ta bayanin mu'mine ba ma sa kan mu a ciki jama'a. Da mu in Allah ya yarda. In kuma kai ba kai sai ka daga hannu in gani. A to wasurari almasfufati, da kuma ainihin wato gadaje wanda aka shimfiɗe su, suka ce alhamdulillahi alladhi ala rabb.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Fanudu.
ونودوا أن
تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. Allah ya saka da alheri ala ramma. Allah madaukakin sarki ya ce idan 'yan aljanna suka shiga aljanna suka yi nutsuwa aljanna, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa mu ne sahun farko bayan su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye mu da wannan, ya ba mu wannan, ya hore mana wannan. Wa ma kunna linahtadiya, wallahi ba mu kasance masu shiryuwa da hakan ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya ga damar shiryar da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Kaga magana da muka yi faɗa ta farko, ayar farko abin da ta faɗa kenan. Laqad ja'at rusuluna bil haqq, haƙiƙa manzanninmu sun zo da gaskiya. Suna gama wannan maganar, ko in ce muna gama wannan maganar, wanudu, sai Allah ya kwarma mana kira daga cikin aljanna. An tilkumul jannatu, wannan aljanna da kuke ciki, uristumuha, kun zama magadanta, kun gaje ta gaba ɗaya, bima kuntum ta'maluna, saboda ayyukan da kuka yi. Allah ka gadan mana da aljanna ya Allah. To wannan shine gadan da za mu ci insha Allah. Ka san aka ce ka gaji abu, ai ka gama mallakar sa ai ko? Gadar mana da aljanna jama'a, kawai ka zage kai aiki. An gane magana da kyau ko? Da haka ya ce wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, ai wa ja'alna alhadida radi'an liman atal haqqa, wato muka sanya ƙarfe mai mai da martani ne, mai kwarzaba ne ga wanda ya ƙi gaskiya. Wa menene wa anadahu, yayi taurin kai, ba da qiyamil hujjati alaihi, bayan an tsayar masa da hujja. Shine wani sahabi ya ce mu karanta ma aya, in ka ki mu gurje ka, billahi lazi. An gane maganar da kyau ko? Walihadha, saboda haka ne ma aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkata ba'da nubuwati 13 sana. Annabi sanda ya shekara 13 bayan an ya bashi annabta a Makka, tuha ilaihi suwarul Makkiya, ana bahi surori na Makka, ana masa wahayinsu. Wa kulluha jidalun ma'al mushrikina wa bayanun wa idahu littauhidi. Duk gaba ɗaya surorin Makkan nan babu abin da suke yi illa jayayya da mushrikai, a nuna musu kaɗaituwar Allah da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Wa bayyinatun wa dilalatun ko wa dalalatun, da hujjoji da dalilai. Falamma qamatil hujjatu ala man khalafa, Lokacin da hujja ta tsayo akan wanda ya saba, shara'a Allahul hijrata wa amarahum bil qitali bis suyufi wa darbir riqabi wal hammi liman khalafa al qur'ana wa kazzaba bihi wa anadahu. Allah madaukakin sarki yayi umarni da a fita yaƙi, a hijira tukunna. Daga hijira suka ci gaba da kwazzabar addini. Allah ya ce a yaƙe su da takubba, a daki wuyan duk wanda ya ainihin wato ya ƙiya fi gaskiya, ya kalafa wa Qur'ani, ya ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi, ya yi taurin kai. Don haka ne ma Allah a cikin ayar sai ya ce fihi ba'asun shadidu, a cikin ƙarfe akwai yaƙi mai tsanani, ai as-silaha kasiyufi wal hirabi was sinani wan nisali wad duru'i wa nahwiha. Duk waɗannan kayan yaƙi ne jama'a. Allah ya ce a cikin ƙarfe muka samar da wannan, da ƙarfe ake irin wannan, da bindiga, da AK-47, da wacce sai ganta kuna minar ja'irina, duka Allah ya ce gaba ɗaya a cikin ƙarfe ake samar da su. Saboda haka kalmar wa iddu lahum mastata'tum ɗin nan fa, wallahi dole ko dan ka kare masu tsallako ma gida, dole sai kai tanadi fa. Shine gaskiyar magana. Kar ka zauna ka bewa kawai wani banza ya duro ma da kai da iyalanka, duk ya ce kawo wayoyinku, gwalagwalanku duk ya ƙwace shi kadai, ku tara. Wallahi malam, abin takaici malam, shi kadai ku tara a cikin gida, duk ya ƙwace wayoyinku kawai saboda ya riƙe wata abu ya wuka, ya riƙe wata abu. To kai ba za ka nema addar ba ka ajiye, in ya shigo ya daga, kai ma ka daga, mu gani tsakanin kai da hiwa zai guduwa zai tsaya. To idan ba za ka iya wannan ba, ko wando ka ajiye mana. Ka san akwai wani bawan Allah, shi da wandonsa yake razana barayi, irin masu kiba ne kamar ni a nan, wani darjeje ne hakan nan. To in magarba ta yi sai wanke wandunansa, sai shanya akan igiya. Duk barawon da ya shigo da shi da abokansa, ya ce wata rana yana kwance sai ya ji sun shigo su biyu, ɗayan har ya fara ƙoƙarin shiga cikin gida, sai ɗayan ya taɓo ya ce, kai, ka ga mai yake kan igiyan nan kuwa? Ya waiwa ya kalle, ya ga wani darjejen wando malam an baza shi akan igiya. Ya ce na rantse da Allah, mai wannan wandon idan ya riƙe ka, ya ce billahi allazi la ilaha illa ba za ka iya kubucewa ba. Ya ce don haka zaman mu lafiya wallahi mu yi waje. Shi da wandonsa ya tsira wallahi jama'a. To amma ko wando ba za ka ajiye ba jama'a, kawai wannan ya tsallako, wannan ya tsallako ma. Allah ya sauwaƙe. Da haka yake cewa a wannan waɗannan kayan abin nan ainihin wato faɗa duk a cikinsu suke, an gane ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma wa manafi'u lin nas, a cikin karafu akwai abin amfanin mutane, akwai wuka, akwai lauje, akwai allura, akwai matsefata, akwai wane ne wanda ake abin nan, teloli sun tabbatar da haka, sauran makanikai, akwai sufana, akwai sis, akwai sabon, akwai 2 point wace ce ko fulaya ko me sunan su ne kam, yawwa. To duka Allah ya ce akwai waɗannan gabaki ɗaya. An gane maganar da kyau ko? To wannan dai su ne a taƙaice, shine ƙarshen tafsirin wannan aya. Muna addu'a abin da muka faɗa daidai cikin ta Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. Kafin mu rufe, akwai Alhaji Sa'adu Ali mai silifas, sorry, Alhaji wannan Alhaji Ibrahim Bura ko wannan Alhaji Sa'adu ne ko? Alhaji Sa'adu Ali mai silifas ya aiko da kuɗi naira 350,000, ya ce zakka ce, amma yana so a ba wa mutum 70 naira 5,000 5,000. An gane? Allah ya saka Alhaji Sa'adu Ali mai silifas. Wannan dattijo jama'a yana yawan kawo mana zakka, kuma duk shekara sai ya ƙara mana. Bara ina jin 100,000 ne ko 200 ne aka kawo? 200 ne ko 250. To bana ya ninka mana, baɗi kuma sai miliyan 1 in Allah ya yarda. Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka za a kwamiti za ta zauna za ta duba.
Naka da na aron mai aro ta ishirin.
To sannan kuma ni ma da ni da arama duka an jika mu insha Allah. Amma ba sai na faɗa muku nawa da na alarama ba. Ko in faɗa? Yawo wato shikenan, wannan fasirru fi ma yusarru fihi. Yawo wato Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna. Dan haka wannan za a duba waɗanda suka cancanta insha Allah za a ba su. Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu dakata a nan sai kuma goban Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.